Kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labaran Karan Kunama wanda matar Abdul Mai Kosai ta wallafa. A ɓangaren Yasira kuwa da ƙyar bacci awon gaba da ita don ta jima a zaune tana sakawa da kwancewa idan ta tuna Bash ɗinta na wajen wata kuma wai za su kasance abu guda kamar yadda ita da shi suka zama, sai wasu sabbin hawayen su sako mata. Kuka ta dinga yi na fitar rai, ta tsine wa maman Siyama ya fi cikin carbi tunda ita ce ta dinga zuga ta akan tabar komai, wai da sannu za su yi maganin Fatun har shi Bash ɗin. Maganin me za su yi tunda dai har ta bari Fatun ta san Bash shi ma kuma ya santa. Amma dai duk da haka ba za ta karaya ba, za ta aiwatar da ƙudurinta ta ƙarƙashin ƙasa kamar yadda suka tsara, kuma da sannu sai ta saka sun gane kuskurensu da suka tafka. Wannan farin cikin sai ya koma musu baƙin ciki. Makara ta yi saboda baccin da bata samu ta yi ba. Wajen ƙarfe 6:30 Bash ya turo ƙofar ɗakin ya shigo saboda bai jiyo motsinta ba. Da yake su ma sun makara daga komawa, ba su suka farka ba sai ƙarfe 6 da yake tun daren da komai ya wakana suka tsaftace jikinsu sai suka koma bacci. To kuma sai suka makara ba su tashi da wuri ba. Sanda ya shiga fitowar ta kenan daga ban ɗaki ta ɗauro alwala, idanuwanta a kumbure sun yi jajir sosai da su. Ganin sa sai kawai ta jijiri na kwasar ta, tana son faɗuwa a ƙasa, ta yi taga-taga za ta tafi, ta yi hanzarin dafa bango. Da hanzari ya ƙaraso ya tallafo ƙugunta yana faɗin, "Subhanallah, Yasira, lafiya, me ke damunki?" Ɗan ƙaramin tsaki ta ja wanda ba zai iya shiga kunnensa ba, ta kalle shi bata ba shi amsa ba. Jifa yanda yake wani tarairayar ta kamar gaske. Idan da gaske yana son ta ya bata kulawar ita kaɗai mana, amma ya auro wata macen daban bayan ita. Ta san Bash ra'ayil aini, ta san yadda yake da kulawa da mutum, kuma tana tabbacin haka ya yi wa Fatu fiye da ma yadda take hasashe. Ta tuna daren amarcinsu, duk da ba a ranar da aka kawo ta ya mayar da ita cikakkiyar mace ba, amma a ranar da abin ya faru da ita, ta ga kulawa iya kulawa, sai da ta dinga tunanin ko dai cikinsa zai mayar da ita ne tsabar tattali. Sai ta hango shi tare da Fatu ta shiga kisimo yanda zai tarairaye ta, sai kawai kuka ya ƙwace mata ta shiga rera shi. Ya ce, "Don Allah Yasira, me ke damun ki? Ki faɗa min mana me ke faruwa." Ba shi dinga jero mata tambayoyi hankalinsa a tashe. Da ƙyar ta ce masa kanta ke ciwo sai zazzaɓi da take ji. Kuma ba ƙarya ta yi ba, don wani zazzaɓi ne ya rufe ta bayan ta gama hasaso Bash ɗin tare da Fatu. Ita fa idan bata yi ƙarya ba za ta iya cewa har wani ƙyallen angwanci take gani a goshin Bash ɗin, kuma tana ganin kamar ya sauya mata. Kuma tana kallo kamar yana yi mata bai taɓa jin daɗin kasancewarsu ba. Zaunar da ita yayi akan gado yana jefa mata sannu kafin ya fice ya ce bari ya je ya haɗo mata ko da shayi ne ta sha sai su je asibiti idan jikin bai yi sauƙi ba. Ai kuwa haka aka yi, ya haɗo mata kakkauran shayi, bayan ta sha ya ɓallo mata paracetamol ta sha. Da ƙyar ya lallaɓa ta ta yi sallar asubahi. Ya lallaɓa ta ta haye gado bayan ta idar, ya rufe ta da bargo ya fice daga ɗakin. Yana fita ta sake rushewa da kuka, tana bin sa da tofin alatsi ne. Shi kuwa ba shi ɗakin Fatu ya koma ya tarar har ta yi wanka ta shirya cikin doguwar rigar atamfa ɗinkin fited. Murmushi ya sakar mata yana ba ta haƙuri akan shirinsa da ta ji. Tunda da zai fita ya sanar mata zai leƙa Yasira, sai bata nuna masa komai ba. Hasali ma ta nuna babu damuwa, ai yana da ikon yin koma menene. Ya ji daɗi ƙwarai ya kuma saka mata albarka. Ya ce, "Am bar na fita na siyo mana abin karin da za mu karya ko yayar taki ba ta da lafiya don sai da na bata magani ta sha ma ba za ta samu damar yin abin kari ba." Karyar da murya Fatu ta yi tana hanzarin dakatar da shi daga fitar da yake shirin yi ta hanyar faɗin, "Haba, sai ka ce bana gidan da zaka fita siyo abin kari, to menene amfani na, ko dai ban kai na girka maka abu ka ci ba ne?" Ta ƙarasa da ɗan shagwaɓe fuskarta. "Haba ke kuwa sweet, ba haka ba ne. Anyway, mu je sai in taya ki da abin da zan iya yi ko?" Nan suka fice daga ɗakin da yake kicin ɗin ɗaya ne. Sai dai kowace da ɓangarenta, sai ta buɗe loka ta ciro kaskon suya ta ɗauraye shi ta ajiye a gefe, ta ɗauko dankalin turawa ta shiga ferewa. Bayan ta gama ta ɗora tukunya ta dafa shi. Ba wai sosai ta dafa shin ba, ta dai dafa shi ne sama-sama, sai ta sauke ta fasa ƙwai. Ta kaɗa ta ɗora kasko a kan wuta, ta zuba mai, ta yanka albasa. Sai da ta yi brown sannan ta tsoma dankalin a ruwan ƙwan tana saka shi a ruwan mai. Bash na daga gefe tsaye yana binta da idanuwa har ta gama soya dankalin. Ta tafasa musu ruwan shayi ta ɗora a cikin flask. Shi da ya ce zai taya ta, amma sai ya bige da kallonta. Da yake akwai biredi dama sai suka haɗa da shi. Ya shiga ya taso Yasira sai ya tarar bacci take yi har lokacin. Sai kawai suka zauna suka ci nasu suka ajiye mata nata.
Bayan sun gama ta tattare kayan ta mayar kicin, ta gyara falon. Dama ta gyara ɗakin da suka kwana. Kasancewar babu abin da za su yi, sai gashi Bashir ya ƙara nanike wa matarsa. Haka ta tashi ta kuma gyara jikinta ta koma ta kwanta. Shi ma bayan ya gyara jikinsa kwanciya ya yi sai barci. Wajen 11:30 Yasira ta tashi daga baccin da ya kwashe ta. A hankali ta zuro kafafunta ta sako daga kan gadon ta shige ban ɗaki. Wanka ta sheƙo ta zura doguwar riga mara nauyi ta fito falo. Lokacin Bashi na zaune shi da Fatu suna kallo. Suna kuma ɗan hira jefi-jefi. Yanayin yadda ta gansu sai da ƙirjinta ya yi mata nauyi. Ƙwalla ta cika idanuwanta. Wato saboda yanzu ya yi wata shine ba zai iya zama ya yi jinyar ta yadda ya saba yi mata ba ko? Inna lillahi. Ita kam wannan aure masifa ko bala'i. Kwafa ta yi ta ƙarasa inda suke tana ƙaƙalo murmushin dole ta ɗora a saman fuskarta. Gimbiyata, sannu kin ji kin tashi? Yaya jikin naki? Ba shi jefa mata tambayoyin sanda ya lura da ƙarasowarta inda suke. Kujera ta samu ta zauna tana sake ƙaƙalo murmushi ta amsa masa da lafiya ƙalau. Sai sannan Fatu ta gaishe ta tana yi mata sannu. Yasira ta amsa mata tana danne abin da take ji akan Fatun. Sweet, kawo yayarki abin kare. Ba shi yayi maganar yana kallon fuskar Fatu. Kutume lesi, Yasira ta faɗa a zuciyarta. Ai kuwa dole ta miƙe tsaye. Ba a yi macen da Bashi zai kalla ya kira ta da sweet ba wallahi. Fuskar ta a haɗe ta dube shi tana faɗin, ka ce har ta zama sweet da gajiya. To Allah ya sa kar ta koma gimbiya kuma, ni na tashi a tutar babu, na zama wacce ta rako mata duniya. Ai da hanzari ba shi taso daga kujerar da yake kai ya dawo tata, hannunta ya kamo yana faɗin, haba mana babe, kin san dai matsayinki ba zai taɓa canjawa daga zuciyata ba, kowace da matsayinta. Don Allah yanda kika faro kar ki sare, ki ci gaba da taya ni sauke nauyin da ke rataye a wuyana, kin ji babe? Hmm kawai ta ce masa tana kawar da kanta gefe. Ya zagayo da fuskarsa yana kamo fuskarta ya kaiwa bakinta kiss. Nan da nan ya shiga nuna mata ƙauna. Daidai nan Fatu ta kutso kai cikin falon. Ganin abin da Bash ke yi wa Yasira ya sa jikinta ɗaukar rawa. Hannunta yana karkarwa. Bata san lokacin da ta saki farantin da ta jero kayan abincin ba, ya faɗa a ƙasa. Kofin shayin ya fashe ya yi nasa wajen. Fashewar kayan ne ya maido da su Bash hayyacinsu. Har ga Allah sai ya ji wata kunya ta rufe shi. Bai kamata ya bari hankalinsa ya gushe haka ba. Ita kuwa dama Yasira da gayya ta biye masa, sai kuwa ta samu sakamakon abin da take so. Ko banza ta kunsa wa Fatu, ita ma ta ji yadda take ji. Duk da ko kwatan abin da take ji ɗin akan ta ma bata kamo ba. Sannu ba dai ki ji ciwo ba ko? Bashi ya faɗa sanda ya ƙaraso inda take tsaye ta kasa motsa ko da yatsan ƙafarta ne. Da ƙyar ta bashi amsa ta hanyar ɗaga masa kai. Shi ne ya tattare kayan ya gyara wajen. Fatu na tsaye har ya janyo hannunta suka koma suka zauna. Yasira ta kwaɓe fuska ta yamutsa fuska ta ce, "Diya, yunwa fa nake ji, don Allah ka dafa min ko indomi ce." Haba babe, kin san fa ni ban iya girki ba. Bari na ɗauko miki yogurt ki sha kafin an jima na fita na siyo mana abinci. Ni dai indomi nake so gaskiya, ta shagwaɓe fuska. Sai ba shi juya ya kalli Fatu yana faɗin, sweet, don Allah dafa mata indomi ɗin, kin ga ba jin daɗi take yi ba. To, ta amsa masa ta tashi ta sake komawa kicin ɗin, zuciyarta wasai don ita har ga Allah ba ta kishi da Yasira. Sai dai kawai abin da ya faru ne ɗazu ya kasa gogewa a idanunta. To amma menene nata a ciki? Ai ita ma matarsa ce, yana da damar dukkan abin da yake so da ita. Sai ta share kawai ta tattaro kuzarinta ta ɗora tukunya domin ta dafa indomi ɗin. Ita ce har da dafa mata ƙwai, ta yayyanka mata a saman indomi ɗin. A faranti ta juyo mata, ta kawo mata ta ajiye a saman tebul ɗin. Sakko ki cikar ta huce babe. Bash ya faɗa yana sauke mata farantin a ƙasa. Madadin ta sauko sai ta hau toshe hanci wai ba ta son warin indomi ɗin. Ita dai doya da miyar ƙwai take so. Haka ya sake saka Fatu a gaba akan ta dafo mata doyar. Bata Musa ba ta sake shigewa kicin ɗin ta fere doya ta wanke ta ɗora a tukunya. Ɗayan gas ɗin kuma tunda mai uku ne ta ɗora miyar nan da nan ta kammala ta jero a faranti ta kawo mata. Bata wani ci sosai ba ta ce ta ƙoshi wai bakinta babu daɗi. Ba shi dinga kare ta a ganinsa gaskiya take faɗa tunda ya san ba ta da lafiya. Ita kuwa tsabar neman rigima ne da wulaƙanci don kawai ta bakanta wa Fatu. Baiwar Allah kam ko a jikinta don ita har ga Allah ta yi zaton duk rashin lafiyar ce ta janyo hakan. Suna nan zaune a wajen sai kawai gani suka yi Yasira ta zube a wajen kamar wayar lantarki ta ja ta. Numfashinta ya soma sama-sama tari na sarƙe ta.
Nan take hankalin Bash ya kai ƙololuwar tashi, ya miƙe da sauri ya sunkuce ta ya fice daga gidan. Fatu ta mara masa baya, buɗe motar yayi ya saka Yasira a gidan baya. Ya shiga gaba ya zauna mazaunin driver ya ja motar da gudu ya fice daga gidan. Fatu bata samu nasarar binsa ba, sai ta koma gidan tana safa da Marwa a falon. Hankalinta idan yayi dubu ya tashi, da ƙyar ta iya zama kan kujera ta yi tagumi da hannayenta biyu. Bangaren Bash kuwa yana shiga da ita asibitin aka karɓe ta, da yake tana da fayil tunda nan ne asibitin da suke zuwa. Sai ba su sha wahalar tsayawa cike-ciken kati ba, taimakon gaggawa aka shiga bata, da ƙyar aka samu numfashinta ya daidaita. Ulcer ce ta tasar mata saboda yadda ta kwana bata saka wa cikinta komai ba, shine ta motsa mata. Dama tana yi mata haka jefi-jefi tun tana gida. Allurar omeprazole suka yi mata, sai ruwan da suka jona mata leda ɗaya. Bai samu nutsuwa ba sai da ya tabbatar Yasira na raye tana fitar da numfashi. Likita kuma ya sake tabbatar masa za ta warke da yardar Allah tunda an shawo kan matsalar. Shine ya zaro wayarsa ya kira Fatu, ya sanar mata da Yasiran lafiya, an ƙara mata ruwa ne. Bayan sun ajiye wayar ta miƙe ta shiga kicin don yin abin da za ta kai asibiti. Saboda ya ce zai zo ya ɗauke ta ta ɗan zauna da ita kafin Hajji ta ƙaraso. Don ya kira ya sanar da rashin lafiyar Yasiran, ta ce masa za ta zo an jima kafin a samu mai zama da ita. Idan kuma an sallame su shikenan. Fatan doya ta yi mata da manja sai alayyahu da ta cika shi sosai. Bayan ta gama ta yi mata farfesun kifi, shi ma ta zuba a cikin flax, sannan ta samu ta je ta yi wanka. Tana cikin shiryawa ba shi shigo, wanka ya buƙaci zai yi, ta shiga banɗaki ta haɗa masa ruwan wankan. Ba su suka bar gidan ba sai da ya ci nasa abincin sannan suka wuce asibitin. Suna zuwa kuma ikon Allah Hajjo ta ƙaraso. Driver ya kawo ta sai suka shiga a tare. Har lokacin Yasira bacci take yi, sai da suka duba ta suka dawo farfajiyar wajen da mutane ke zama, kamar falo haka wajen yake. Kowanne waje an masa katanga yanda wani ba zai ga wani ba. Daddumar da Hajjo ta taho da ita suka shimfiɗa, da yake kuma babba ce sai ta wadace su. Ita Fatuma bata yi wannan tunanin ba samsam, sai ta ga Hajjo da daddumar. "Hajiya, ina kwana?" Fatin ta risina tana gaisar da Hajjo kanta na ƙasa. Da fara'a Hajjo ta amsa mata da lafiya ƙalau kafin Fatu ta sake faɗin, "Ya mai jiki? Allah ya bata lafiya." Duk suka amsa da amin Bash da Hajjo. Basu wani daɗe a zaune ba wata nurse ta yi musu magana Yasiran ta farka, za su iya shiga su ganta. Ai bata gama rufe baki ba Bash yayi gaba ko yayi kara Hajjo ta wuce kan gaba. Yana shiga suka yi ido huɗu da Yasira sai ya sakar mata murmushi yana faɗin, "Sanni babe, ya jikin naki?" Bata amsa masa ba su Hajjo suka shigo. Su ma nan suka dinga jefa mata sannu da jiki. Hajjo ta matsa tana faɗin, "Ki daure ki tashi ki wanko baki ki zo ki karya, kin ji ko?" Sai ta mayar da kallonta ga Fatu da ke tsaye dab da bakin ƙofa ta ce, "Ƙaraso ki kama mata kuje ban ɗaki ta wanko baki ta saka wani abu a cikinta." Haka Fatu ta ƙaraso ta kama Yasira ta raka ta ban ɗaki sai ta fito ta tsaya daga bakin ƙofa. Idan ta gama ta san za ta yi mata magana. Yasira kuwa ƙarfin hali kawai ta yi ta bi Fatu. Don bata so Hajjo ta yi mata wannan katsalandan ɗin ba. Ta yaya za ta wani ce wai kishiyarta ta kama ta ta kai ta ban ɗaki? Ya ko na kasa ta yi ta rasa ƙafafu ta yi mata wannan abun? Ai wallahi da ta yarda Fatu ta taimaka mata gwara ta haƙura da koma menene za ta yi. Ai kuwa ta dinga jawo Hajjo siririn tsaki. Dan dai ba ta so ta nuna mata bata saduda ba ne har yanzu bata kwantar da hankalinta ba. Da amma babu abin da zai hana ta yanka wa Fatu maganar da sai ta gwammace bata zo asibitin ba. Ta ja tsaki tana tuna zuwan Hajjo ɗin gidanta. Saura sati 3 biki, Hajjo da kanta ta tako ta zo gida ta yi magana da ita. Ta ce, "Yasira, ina so ki yi min alƙawarin kwantar da hankalinki akan wannan aure da Bash zai yi. Ki sani in dai ina raye ba zai yi aure don ya wulaƙanta ki ba. Babbar addu'ar mu da ke Allah ya sa ke ki riga wacce za ta shigo haihuwa, don haka muke fata. Sannan ba za mu taɓa bari ta raina ki ba, don haka ki saka a ranki. Auren Bashir da shi da babu duk ɗaya. Dalili na na faɗa miki wannan maganar shine Bashir ba zai taɓa daina son ki ba don wai ya auro wata. Amma Hajjo tun yanzu fa ya fara canza min. Hankali na a tashe yake. Idan yaya Bashir ya daina sona wallahi mutuwa zan yi. Hajjo, ba na son auren nan, don Allah ki hana shi." Yasira ta yi maganar cikin kuka. Shafa bayanta Hajjo take yi cikin sigar rarrashi da kwantar mata da hankali take faɗin, "Bashir ba zai daina son ki ba Yasira. Sai dai idan ke kika bashi wannan damar. Yanda kuka auri juna ba kwa son junanku, kuma daga baya kuka koma kuna son junanku kuka zama abu ɗaya, haka zai ci gaba da wanzuwa insha Allah. Ba zan hana shi ƙara aure ba, saboda idan na ce ya bar yarinyar nan ba a yi mata adalci ba. Ya faɗa min shine ya hana ta kula kowa, ya yi mata alƙawarin shi zai aure ta. To ki hasaso kanki a matsayinta, yaya za ki ji? Ki yi haƙuri kin ji, insha Allahu auren nan ba zai canja muku komai ba sai ma alkhairi."
Nan dai ta dinga bata baki, da ƙyar ta aminta za ta kwantar da hankalinta, ta nuna wa Hajjo ta karɓi auren nan da zuciya ɗaya. Bata yarda Fatu ta sake kama hannunta ba sai ta zame, ita ma kuma bata damu ba sai ta yo gaba abinta. Kan gadon ta wuce, ta ɗaga mata filan ta jinginar mata da shi. Yadda idan ta zauna za ta ji daɗin jingina da zaman, tana lura da yadda Yasiran ke maka mata harara, sai ta ɗan yi murmushi kawai. Hajja ce ma ta ce ta buɗe flask ɗin abincin ta zuba mata. Ai karab Yasira ta ce ita ba ta son fatan doya, abincin Hajja za ta ci. Sai Fatu ta mayar da fatan da ta zuba a faranti, ta janyo kwandon kayan abincin da Hajjo ta zo da su, ta buɗe flask ɗin. Dambun kuskus ne sai miyar kaji da kwa-da-kwa ta zuba mata ta miƙa mata. Bata karɓa ba sai kawai ta ajiye mata a saman durowar da ke kusa da gadon. Da harara Yasira ta bi ta, sai ta kai hannu ta ɗauki farantin ta soma ci. Suna haka sai ga 'yan uwan Hajjo na uba nan sun ƙaraso, ciki har da Barira mai aikin Hajjo, wacce ita za ta zauna da Yasira idan ba a sallame ta ba. Hajjo ce ta tasa su gaba ɗaya suka bar asibitin har da Bash. Tunda har jikin nata da sauƙi, kuma nurse ɗin ta ce akwai mai kulawa da ita ba sai an bar kowa ba. Suna sauka gida wayar Fati na ƙara. Ta duba screen ɗin wayar ta ci karo da sunan Suhaima sai ta amsa tana sakin murmushi. Wallahi ba ma nan ne, yaya Yasira ce babu lafiya tana asibiti shi yasa. Fati ta bata amsar tambayar inda ta je tana amarya. Dan sun zo mai gadi ya sanar musu babu kowa a gidan, shine ta kira wayar ta bata ɗaga ba sai yanzu. Ai kenan to Allah ya kai mu goben. Ta sake bata amsa jin tana sanar mata sai dai gobe su dawo. Daga haka ta yanke kiran, kayanta kawai ta cire ta shiga ban ɗaki ta watsa ruwa. Tana fitowa ba shi shiga yayi wankan shema, sai suka zauna zaman cin abinci. Indomie ta dafa musu dan ya ce kar ta wani wahalar da kanta. Shi ɗan ragowar fatan doyar da ya rage bai fi cin yaro ƙarami ba, ya fara rage hanya da shi kafin ta gama indomie ɗin. Bayan sun gama ne ta kwashe kwanukan ta mayar da su kicin ta wanke. Sannan ta dawo falo suka zauna suna ɗan taɓa hira tsilli-tsilli kafin ta ji bashi na waya, kuma ga dukkan alamu da Yasira yake yi. Ganin wayar tasa ba za ta ƙare ba sai ta kashe kayan kallon ta miƙe ta shige ɗaki ta saka kayan bacci ta kwanta. Bata san lokacin da ya shigo ba tunda bacci ya yi awon gaba da ita. Kwanan Yasira biyu aka sallame ta suka koma gida. Wannan rashin lafiya dai ta hana su Fati sharɓar amarcinsu don ƙememe Yasira ta kafa ta tsare ta hana su rawar gaban hantsi. Babu dama su keɓe sai ta tsiro da wani abin. Wanda Delo sai ba shi ya daka ta tata. Ta fake da rashin lafiya da har yanzu bata ji ƙwarin jikinta ba. Shi kuma yana biye mata don gaba ɗaya ya yarda da zancenta. Su Suhaima ba su zo gidan Fatu ba sai da aka yi kwanaki biyu. Ranar Alhamis suka zo mata, ta yi murna sosai kuwa. Sun sha hira kafin su tafi. Ta kuma sa suka je har ɗakin Yasira suka yi mata sannu da jiki, kamar kar su rabu haka ta dinga ji. Don zuwansu ya ɗebe mata kewa. Yau da wuri ta tashi saboda har yanzu Yasira dai tana nan wai jikinta bai gama warkewa ba, kuma daga Fatin har Bash ɗin sun yarda da ita, sai suke sake bata kulawa mai yawa. Fatu ce ta gyara gidan gaba ɗaya har ɗakin Yasira ta shiga ta gyara mata. Yasira saboda tsabar makirci ta dinga faɗin wai ta bar shi kar ta wahalar da ita. Bayan ƙasar ranta haka take so dama. Ta yi alƙawarin mayar da Fatu baiwarta kuma 'yar aikinta. Bedroom kaɗai ta hana ta shigar mata. Da yake gidan idan ka shiga haraba ce, sai ɓangaren mai gadi daga farkon gidan. Idan ka shigo kuma ƙofa ce da za ta sada ka da babban falo. A falon akwai ɗakuna guda biyu, kowane ɗaki akwai falo ƙarami da bedroom. Sai kuma babban kicin ɗinsu. Akwai sashen da ba a gama ba. Shi ya so ya ƙarasa Fatu ta koma can sai bai samu dama ba, amma dai yana nan zai gyara shi sai ya zama na kowa da nasa ɓangaren. Bayan ta gama ta shiga kicin ta haɗa musu abin kari ta jera musu shi akan dining. Lokacin Bash ya tashi ya dinga yi mata sannu da aiki sai da yayi wanka sannan suka zauna suka karya dukansu. Haka suka shafe satuttuka Yasira bata shiga kicin ba bare ta hutashe da amarya, shi kuma Bash bai ce ta karɓa ba. Ko da ta yi masa magana ce masa ta yi ya manta ne ai ta bata wata guda, sanda kuma Fatu ta cika wata gudan suka raba kwana kamar yadda ya ce kwana bibbiyu. Yau Yasira ce da kwanan don haka ita ce da girki, sai dai san babu alamun za ta ɗora abinci. Da yake ba shi na gida har wajen 11 bai fita ba, sai yake tambayar ta me za ta dafa musu. Sai ta buɗe baki ta ce, na ce dan Allah ko za ka siyo mana takeaway, jikina ne babu daɗi, Allah ya sa ba ulcer nan ce take son dawo min ba. Kallonta ya yi kamar wani mai nazari ya bata amsa da faɗin, to ko dai asibitin za mu je ne, kin san fa bana so kina kwanciya. Dan yatsa na fuska ta yi kana ta ce masa, a'a ai na sha magani, ka san akwai sauran wanda ka siyo min wancan satin, sai dai idan zaka dawo ka taho min da wani, yanzu dai yaya batun takeaway ɗin zaka yo mana? Ta ƙarashe maganar da jefa masa tambaya. Dan jim yayi kafin ya ce da ita, No, bari zan yi wa Fatu magana sai ta girka mana. A'a mai bash, kar fa ka sa yarinya wahala, kwana nawa ta shafe tana yi, ni kam wallahi kar ka janyo min zagi a wajenta. Zagi? Kamar yaya kenan? Sai kuma aka ce ban isa da ita ba? Ai ba ke nace ki je ki ce da ita ta girka ba, ni ne zan mata magana, kuma na san za ta girka ɗin. Ta ɗan taɓe baki sannan ta ce ai shi kenan, Allah ya sa to kar dai ta ga laifina. Siririn tsaki ya ja kafin ya kai ga furta, in dai Fati ce ki ma daina wannan tunanin, ba za ta ga komai ba. Bai jira cewar ta ba ya fice yana yi mata sallama, dan daga nan zai wuce. Yana fita ta murzaki ta daka tsalle tana shewa. Ai yanzu ma za a soma wasan dan ko kafa ba a sanya ba. In dai ita ce su je zuwa wai mahaukaci ya hau kan kora. Bash kuwa yana fita ɗakin Fati ya shiga, ya iske ta tana ninke kayan wankin da ta kwaso. Dan dama jiya ta yi wanki da yamma, to da yake garin da limshi sai ba su bushe ba, sai yanzu ta je ta iske sun sha iska sosai ta kwaso su, shine fa ta zauna tana ninninke su. Babu yanda Bash bai yi da ita akan ta bayar a kai mata wanki ba, ta ce ita ba ta so, idan aka yi mata wanki sai ta sake wankewa, dan ko a gida ba ta bayar da wankau, ta fi ganewa ta yi abinta da kanta. Ya ce to sanni da aiki, dan murmushi ta yi tana faɗin yawwa kafin ta sake farta masa, wai dama baka fita ba, na ɗauka ka fita fa. Ya ce ina nan, ai da kin ji tashin mota ta ko? Haka ne kuma. Dan shiru ne ya ratsa su kafin ya buɗe baki ya ce da ita, na ce am Fatu, don Allah ko za ki dafa mana abincin dare ne, tunda da rana bana nan, idan ya so kowace ta nemi abin da za ta ci. Kallonsa ta yi kallo mai cike da ƙarin bayani, fahimtar haka sai ya sake karkacewa yana faɗin, dama ita yayar taki ce ba ta jin daɗin jikinta, Allah ya sa ma dai ba ulcer ce ke neman dawo mata ba, tunda kin ga dududu yaushe ta samu lafiyar bai fi sati 3 da warkewarta ba, to ba za ta iya shiga kicin ba, shi ne na ce bar na roƙe ki ko za ki girka mana. Ayya, ai babu komai, Allah ya bata lafiya. Ya amsa da amin. Za ki dafa? Ya tambaye ta yana kafe ta da idanuwansa. Eh mana, me zai hana? To me za a dafa? Ya ce mata am ki tambaye ta, kin ga ban san me take so a yi ba. To shikenan, sai ya miƙe yana sumbatar goshinta tare da yi mata sallama ya fice. Zuciyarta wasai da yaƙini da yarda Yasira ba za ta cutar da ita ba. Ta je ta gwangwasa mata ƙofa. Bayan ta buɗe ne suka gaisa, ta yi mata sannu da jiki, take tambayar ta me za a dafa. Ta ce kai, shi ma daidai sai da ya taso ki tsaye. Sai fara na ce masa ya bar shi zan kira Hajju, idan ya so sai ta turo min mai aikinta ta zo ta yi abincin ko kuma ya siyo mana a waje. Ni kam dai ki bar shi kar abin ya yi miki yawa amarya. Fati ta ce haba yaya, wallahi babu komai, ina gidan nan sai a ɗauko wata ta zo ta yi aiki ko kuma a fita waje a siyo, to menene amfani na? Ai daɗin zaman taron kenan ko, baki taɓa nuna min ƙi ba, kina so na da zuciya ɗaya. Akan me ba zan ƙaunace ki na kyautata miki ba, kuma ai lafiya ce ke sakawa a yi komai ko, idan babu lafiya ai ba zai yiwu ba. Me za a dafa dai? Fati ta yi maganar tana ƙarasawa da jefa mata tambaya. Ta ce to haka ne kuma ai shi kenan, ki dafa mana tuwon shinkafa miyar agushi ko kuma busasshen zogale, sai ki yi masa farfesun kifi ko kuma ki haɗa har da mu ɗin gaba ɗaya ki kawai. To shi kenan. Amma dai miyar sai ta agushin tunda na ga kamar babu busasshen zogale. Ok, duk yanda kika yi. Ni dai na gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi, kin ji kanwata. Murmushi kawai Fati ta yi tana juyawa ta koma ɗaki. Tunda ba yanzu za ta girka ba, sai wajen ƙarfe 3 zuwa 4 ma za ta shiga kicin ɗin. Yau ta san tunda bai fita da wuri ba sai ya kai 6 bai shigo gida ba. Tana juyawa Yasira ta zabgawa bayan ta harara tare da yatsa na fuska ta ce da sannu za ki gane wace ce Yasira, wallahi sai kin fita kin bar gidan nan da kafafunki. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.